بسم الله الرحمن الرحيم.
Sannan ta wajen dai a ladabin baccin da na ce musamman ake buƙata ki daɗa ƙarawa, ki daɗa kiyayewa saboda juna biyun da Allah ya baki. Kada ki zamanto mai ɗabi'ar kwanciya akan rubda ciki, a'a, ba a so. Musamman mai ciki, ki iya tsayin dakarki, kwanciyarki da hannun dama, kwanciyarki da hannun dama. In kin gaji za ki iya rigingine. Hannun hagun ma ba a fiye so ba, amma yakan iya zama da larura. Idan bayan da zaki iya kwanciya a hannun hagu, amma dai hannun daman shine mafifici ko ki rigingine. Sannan a ko da yaushe ki kasance cikin azkar, haka tsaftar jikinki ta ƙaru sama da wacce kike da ita. Don duk kina tanadin abin da zai fito daga jikinki. Ki zamanto cikin tsafta da kiyayewa. Sannan wajen cin abinci ki yi ƙoƙari, iya ƙoƙari, gwargwadon arzikin da Allah ya hore muku ta wajen cin abinci mai gina jiki wanda yakan taimaka ta wajen ingancin abin ɗan tayin da yake cikinki da kuma buɗa masa ƙwaƙwalwa, musamman irin kankana tana taimakawa sosai sosai da abin da yake ciki. Haka zuma ita ma tana taimakawa. Ki yi iya ƙoƙarinki ta wajen samun waɗannan abubuwan kina ci. Haka nama, in ma baki samu nama sosai ba, ko romon nama aka samu kika sha yana taimakawa. Haka ta wajen cin ganyayyaki su ma sukan taimaka miki tunda haihuwa akan zubar da jini, to tun da cikin ake son ki tanadin wannan. Ki ci duk wani abu da zai ƙara miki lafiya da jini a jiki. Ki yawaita cin ganyayyaki gwargwadon halin da Allah ya hore miki. Amma zuma, kankana, dabino kar ki wasa da shi. Dabino in kika tafi ƙissar Nana Maryam lokacin da ta samu ciki da Mala'ika Jibril ya zo, ai abin da aka umarce ta da shi shine ta girgiza wannan kututturen dabinon, 'ya'yan dabinon nan su faɗo ta ci. Wanda masana a zamaninmu na yanzu waɗanda suka karanci a tibbin nabawi sun yi bayani masu yawa akan dabino yana taimakawa mai ciki sosai sosai da abin da za ta haifa. Don haka kar ki wasa da dabino, musamman in za ki samu ɗanye ma ya fi fa'ida. Amma in baki samu ɗanyen ba ma duk wanda kika samu za ki iya ci. Ki taimakawa kanki ta yawan cin wannan dabino da zuma da kankana da ma sauran 'ya'yan itatuwa gwargwadon halin da Allah ya yassare miki da cin ganyayyaki. Duk wannan yana taimakawa daga abin da za a haifa tun daga ciki. Sannan ki yawaita yi wa abin da kike da shi addu'a. Ki duba ƙissan Nana Maryam lokacin da take cikin mahaifiyarta, wanda babarta ta yi bakance kan cewar ta yi alkawari ma Allah in dai ta haifa abin da yake cikinta kawai ta ba da shi ya hidimta wa masallaci. Wanda da lokacin da ta zo ta haifi Nana Maryam ta ce, Allah ka sani mace ba kamar namiji take ba. Amma duk da haka wannan bakancen nata da ta yi za ta cika shi. Ta sanya ta ta zama mai hidima a masallaci, wanda sakamakon kyakkyawan niyya da addu'a da ta ɗora Allah ya taimake ta ya cika mata burinta. Nana Maryam ta zama ba abin da take sai ibada da bautar Allah a masallaci, wanda a ƙarshe dai Annabi Isa yana cikin ulul azm wanda ta ƙarƙashinta ya fito aka same shi. Kaga wannan duk ni'ima ce da kuma addu'a da mahaifiya ta yi, wanda daman dai Allah ya ƙaddara hakan za ta faru. Amma addu'a tana da tasiri a rayuwa irin ta ɗan adam da kuma kyakkyawan niyya. To ki zama mai kyakkyawan niyya, ki zamanto mai dagiya wajen addu'a. Kada kuma ki ce yanzu na yi addu'a ne ban ga addu'an nan ta zo ta faru ba, na gaji. A'a, ba a gajiya, mai nema baya gazawa. Ki tuna bayan Allah wanda suka fi ki komai sun nema ma ba su samu yanzu ba sai tsawon shekaru. Kamar a ƙissa Annabi Musa alaihi salam, an rawaito cewar ya yi shekara da shekaru yana ta addu'a akan Allah ya halaka da Fir'auna ko Allah ya mai tsari da Fir'auna, Allah ya maganta masa Fir'auna. Amma hakan ba ta faru ba sai da aka yi shekaru da suka tura masu tsawo, wanda an samu maganganu masu yawa akan tsawon shekarun, sannan Allah ya yi masa maganin Fir'auna. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine annabinmu, madubin dubawanmu. An ce lokacin da Annabi aka aiko shi ya zama manzo, Irin azabtarwar da Ƙuraishawa suke masa ba dare ba rana. Addu'a yake Allah ya tsiratar da shi. Yana neman Allah ya ba shi dama ko zai yi hijira, bai samu wannan damar ba sai da ya yi shekara 10. Sannan Allah ya umarce shi da yin hijira, 10 ko 13. Sannan Allah ya umarce shi da yin hijira, wanda shi ne aka ba shi dama ya tafi Madina. To idan bayin Allah za su yi addu'a ta yi jinkiri, to mu kuma su waye suka ɗan karan kaɗa miya? Da haka haƙuri da juriya ake buƙata a gare mu. Kawai ka zama mai imani da yaƙini cewa na roƙa, na san Allah zai bani. Idan kuma ban samu ba, na san ba rabona ba ne, zai bani wanda ifi wannan, kuma la'alla kuma abin da na roƙa ba alkhairi ba ne a gurina. To kullum mu dinga fatan alkhairi a gare mu, kuma mu yarda da ƙaddara Allah, yanda ya ƙaddara mana ita ce mai kyau a gare mu. To duk wannan yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen tarbiyya da ake so ki kasance cikin shiri. Kin fara tarbiyya abin da za ki haifa tun daga cikinki, wanda kina fatan cewar in kin haife shi kawai ɗorawa za ki. Haka ta wajen daɗa tsayawa ta wajen kyawawan halayenki, ki daɗa inganta su. Saboda tarbiyyar da ta fi kowacce tasiri ita ce tarbiyyar da aka gani, 'ya'ya suka gani iyayensu suna yi, sun fi ɗaukanta sama da tarbiyyar da za ki faɗa da baki. Tarbiyya a aikace ta fi. Ki dage dantse tun daga lokacin da kika san kina da ciki, ki fara gyara halayenki. In za ki magana, ki kiyaye harshenki banda ƙarya. Ki kiyaye harshenki banda ki zauna ki dinga yi da mutane, ki zagi wannan, ki tsokani wannan. A'a, duk daga cikin ɗan nan yana cikinki. Ki fara gyarawa, wanda kafin izo daman kin saba, in ma kina yi kin saba, za ki iya canjawa kafin lokacin. Haka ta wajen tsakaninki da maƙwabtanki ko iyayen mijinki, yi musu kyautayi, taimakawa jama'a gwargwadon abin da za ki iya. In kina da abin yi, in ba ki da shi, da kyawawan zance. Duk tun daga ciki ki fara ƙoƙarin ɗabbaƙa a kanki wannan. Yanda in ɗanki ya zo ko 'yarki ta zo, daman ta tashi ta ga mama tana da wannan halaye, kawai ɗorawa za ta yi. Ta wajen kiyaye alƙawari shi ma, ki iya iyawarki cewar idan kika ce zan yi abu lokaci kaza, to ki iya iyawarki kafin lokacin ki ga kin tabbatar da wannan abu. Misali, ai mun yi da wance ko wane za mu je ziyara, ko zan je dubiya, ko zan je in gaida mahaifa ko makamantan wannan ƙarfe 1 rana. To ki yi ƙoƙari kafin ƙarfe 1 ranan nan ki zama a shirye, ba dai ki bari a jira ki ba. Duk wannan tarbiyya ce wacce za ki fara yi wa kanki kafin ma abin da za ki haifa ɗin ya zo, wanda in kika saba da wannan, ɗanki ya zo ko 'yarki ta zo ta ga a gida ana, to in sha Allahu ɗorawa za ta yi. Haka ki zama mai dagiya wajen son ki sani duk abin da za ki, kar ki yadda ki yi shi da jahilci. Ki zamanto kina da sani. Shi ma zai taimaka miki in ɗanki ko 'yarki ta zo, za ta tashi a kan wannan ɗabi'a. Haka yanzu da muka mai da rayuwar mu kacokan a kan social media, shi ma wannan ba halaye ne masu kyau ba. Social media tana da advantage da disadvantage. Amma disadvantage ɗin ta fi yawa, advantage ɗin ba ta da yawa, kuma sai kin so. Advantage ɗin social media, akwai advantage ta wajen faɗakarwa da ilmantarwa, wanda za ki ga kina daga ɗaka za ki kwashi ilimi mai tarin yawa wanda da ba mu da wannan damar. To a ce duk wani amfanin da za ki yi da social media abu ne da kika san zai zama mai amfani a gare ki. Inda abin da kika haifa shi ma daman zai tashi ya san mahaifiyarsa ita in ta tashi a social media nan ga hanyoyin da take amfana da su. Sada zumunci, yaɗa wa'azi, sanin Allah, karkaɗe miyagun abubuwa. A zama ta wannan kike amfani da shi. Rufe idonki daga barin abubuwan da bai halatta ki kalla ba. Haka in ta wajen talabijin ne, ki iya ƙoƙarin ki tasoshin da kika san suna mana ɓarna a cikin al'ummarmu, ba ruwan ki da su. In ma su kika saba kalla, yi ƙoƙari ki fara ragewa. Za ki ce to fa yanzu ni zan tashi daga 'ya in zama uwa. In na zama uwa kuwa na san akwai aiki a kaina wanda ake buƙatar zan ba wani tarbiyya. Da haka wannan kalle-kallen da nake bari in fara ragewa kafin abin da zan haifa izo, kada ya tashi ya ganni a cikin kallon da wannan nima kallon nake, to kuwa labudda shi ma a nan zai ɗora. Da haka tun kafin izo daga cikin ki rage.
Haka ki kiyayi yawan jin kiɗa. Kina da ciki, in ke kin saba jin kaɗe-kaɗe, yi haƙuri, ajiye shi a gefe. Zama ma'abociyar jin karatun Ƙur'ani. Zai taimaka miki, zai taimaka wa abin da yake cikinki. Zai taimaka miki matuƙa gaya. Don haka ki yi iya tsayin dakarki, ki ga waɗannan abubuwa kin ɗabbaƙa su.
بسم الله الرحمن الرحيم.